Ya ce ina zuwa a ƙofa sama ta ɗaya, ana buɗewa sai na ga gefen wannan, na ga wani katon mutum baƙaƙe a gefen damansa, a farare a gefen hagunsa. Sai na ce ma Jibril, "Wane ne wannan?" Ya ce, "Tafi, tafi, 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 zan maka bayani." To da ya zo yake yin bayanin, sai ya ce, "Wane ne wannan?" Sai ya ce, "Na ga shi mutumin da yake kallon mutanen da suke gefen sannan can, in ya kalli na wannan gefen sai ya fashe da kuka, can kuma in ya kalli na wannan gefen sai ya yi dariya. Na gan shi, to wane ne shi?" Sai Jibril ya ce, "Wannan wanda ka gan shi shine Annabi Adamu. Baƙaƙen da ka gani duka a wajen, to duk wanda za su shiga wuta ne. Idan ya kalle su sai ya dinga kuka, ya ce yanzu zuri'a na ne wannan, suna za su shiga wuta. To idan ya juya ya kalli dama, sai ya ga wato farare suna haske, sai ce, 'Wane ne wannan?' Sai ya ce masa, 'Ai waɗannan su ne 'yan aljanna daga cikin al'ummanka Annabi Adamu, duk 'yan aljanna ne." Sai ya dinga dariya yana murna. Ya ce sai muka ƙara lurawa.